Wani mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya ya shawarci gwamnatin tarayya da hukumar zaɓe INEC su tabbatar da amfani da tsarin zamani na tura sakamakon zaɓe. Kusoshin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano sun samu karramawa kan jajircewarsu wajen magance cutuka masu barazana ga rayuwar al'umma. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya Muhammad Babandede OFR OCM ya ce rage matsalar cin hanci da rashawa zai kawo ƙarshen tarin matsalolin ƙasar. Daga ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan ɗimbin mata fiye da miliyan 230 da ke fuskantar ukubar mummunar al'adar kaciyar 'ya'ya mata. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Binta Abba Yakasai. A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara tunkarar zaɓen 2027, wani mai sharhi kan harkokin siyasa ya shawarci gwamnatin tarayya da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da su tabbatar da yin amfani da tsarin tura sakamakon zaɓe ta intanet domin kaucewa zarge-zargen maguɗin zaɓe. Da yake bayyana hanyoyin samar da sahihi kuma karɓaɓɓen zaɓe, mai fashin baki Gambo Digital ya bayyana cewa domin kaucewa matsalar da aka fuskanta a zaɓen 2023 ta zargin maguɗi, ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin da suka dace gabanin zaɓen da ke tafi.
Akwai abin da ake cewa electronic transmission result, wato za a gyara wannan dokar wanda zai zamanto cewa nan gaba duk lokacin da za a faɗi sakamakon zaɓe, ba wai dole sai an je polling unit ba ko kuma center ko kuma wani waje an keɓe da za a ce an faɗi sakamakon zaɓe. A'a, kowa zai duba online ne zai riƙa gani abin da ake jefa ko kuma ƙuri'ar da ake jefa. Bayan haka kuma akwai yanayi na wata 6 a shekara 6 za a yi ko kuma shekara 4 za a yi na zangon siyasa. Yanzu Najeriya tana presidential system ne, zango biyu take amfani da shi bayan shekara huɗu. To ana so a mai da shi shekara 6 maimakon shekara hurhuɗu ɗin nan sau biyu. Bayan haka kuma akwai yanda shi kansa katin zaɓen za a inganta shi. Inganta katin zaɓe shine katin zaɓe ya zamanto cewa an ma waɗansu dabaru, ba lalle ba ne mutum idan ya je wannan zaɓen kuma zai iya tafiya wani polling unit ya yi. Duk da wancan dokokin zaɓen suna nan, amma sai an ƙara musu ƙarfin gwiwa da yadda zai zamanto cewa an gujewa abin da zai biyo baya akan abin da ya faru.
Gwamnatin jihar Kano ta jaddada muhimmancin karɓar katin zaɓe ga al'umma domin ci gaba da samun muhimman ayyukan raya ƙasa a faɗin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Honorable Ibrahim Abdullahi Waiya, ne ya bayyana hakan yayin taron ƙarin haske game da manema labarai da ya gudana a ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar game da aikace-aikacen kwamitin wayar da kan al'umma kan muhimmancin yin rijistar zaɓe wanda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa.
Mun kirawo wannan taro na manema labarai domin sanar da su irin aikace-aikace da wani kwamiti wanda mai girma gwamna ya naɗa ya samar, wanda zai taimaka wajen wayar da kan al'ummar jihar Kano akan abin da ya shafi yin registration ga waɗanda ba su ba, ina nufin katin zaɓe kenan. Daga cikin ayyuka na wannan kwamiti shine ya yi wayar da kai gadan-gadan duka a tsakanin ƙananan hukumomi 44 don tabbatar da cewa kowa ya san me ake ciki a cikin wannan tsarin. Sannan wannan kwamiti yana da hurumi na ƙulla alaƙa ta aiki da kuma haɗin gwiwa na tabbatar da cewa an yi aiki tare da wasu hukumomi da abin ya shafa, tun daga kaman hukumar zaɓe ta jihar ta ƙasa wadda take a reshe na jihar Kano, a yi aiki tare da su. Sannan kwamitin kuma yana dama na ya bujuro da wasu hanyoyi da dabaru ne da za a tabbatar da cewa dukkanin al'umma sun shiga cikin wannan tsari. Sannan kuma wannan kwamiti yana da dama na wato lalubo wasu matsaloli wanda su ne suke hana wato yadda za a yi 'yan jihar Kano su shiga cikin wannan tsarin na yin rajista da niyyar yadda za a yi a magance su. Sannan kuma kwamitin yana da dama na samar da kuma jadawali ko kuma abin da ake cewa wato bayanai akan dukkanin wanda suka yi rajista. Sannan kuma muhimmi guda ɗaya shine Wannan kwamiti, mai girma gwamna lokacin da ya kaddamar da mu ya ja hankalinmu da zuwa yanzu kafin a fara wannan registration din na sababbin wanda za a ɗauka, Kano tana da kimanin mutane miliyan 6 da suka yi rajista da INEC a matsayin waɗanda za su yi zaɓe ko kuma suke da voters. Amma wannan kwamiti an ba mu dama kuma an ja hankalinmu da cewa lallai mu tabbatar cewa wannan aikin namu ya zama sanadiyar da mutum miliyan 4 za su yi rajista kafin lokacin zaɓe, yadda akalla mutane da za su yi rajista ko suka yi rajista daga jihar Kano kafin zaɓe na shekara ta 2027 sun zama miliyan 10.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin lafiya na duniya da suka haɗa da Gammon da sauransu sun shirya taron karramawa ga ƙusoshin ma'aikatan lafiya da ma'aikatan kula da lafiya a matakin farko da hukumar yaƙi da cututtuka marasa yaɗuwa NCD da wasu ma'aikata kan ƙoƙarin da suka yi na daƙile wasu cututtuka kamar hawan jini da ciwon siga da ciwon sikila da sauran cututtuka marasa yaɗuwa. Zubaida Abubakar Ahmad ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A yayin taron, Kwamishinan Lafiya ya bayyana jin daɗinsa ga wannan karramawa da kuma ƙoƙarin da ma'aikatan suka yi na jajircewa akan ayyukansu wanda ya kai ga karrama su.
To, alhamdulillah, wannan taro da aka yi hakika taro ne wanda ni kaina ya bani mamaki. Kana taka, mutane suna tasu. Kana yin abinka, mutane suna kiwo. Shi ne gaskiya abin da zan ce ya faru. An zaɓo mutane wanda hakika sun yi zaƙaƙuranci a cikin aikinsu a wannan shekara. Kuma an karrama su, an nuna duniya, an haskaka su. So dole abin ya taɓa mu, kuma mu ƙara godiya ga Allah da kuma kira ga al'umma da cewa lallai su ci gaba da dagewa da jajircewa akan ayyukansu kawai. Kar mutum ya dinga saka wasu abubuwa na abin da zai samu a gaba. Wanda wannan Allah da shi ne zai sa za ka samu abin kuma aikin naka zai yi kyau.
Haka ita ma darakta mai kula da harkokin ciwon suga na ma'aikatar lafiya, Aisha Abdulkadir, ita ma an karrama ta, ga abin da take cewa.
Uku ma.
Eh, uku ma, eh. Duk saboda jajircewar.
To, alhamdulillah rabbil alamin, kusan dai godiya ta tabbata ga Allah da ya bamu iko ya bamu dama, kuma godiya ta tabbata da shi mai girma kwamishinan lafiya da ya ɗauko mai bamu dama mu yi aiki tukuru kuma muke koyi daga gare shi, saboda daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Hakika kwamishinan lafiya mutum ne jajirtacce wanda jajircewarsa ta samu ma ba mu tsaya ba, muka tsaya gabas da yamma, kudu da arewa, muke taimakon sa akan dukkan ayyukan da ya samu. Kuma muna kira ga 'yan uwa wanda Allah ya sa wannan damammaki da muka samu su ma su zo su raɓanya su yi. Gaskiya wannan wani yanayi ne wanda ba zan iya ce miki zan iya kwatanta shi ba, kuma wani abu ne wanda ban zata ba, amma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma na taya mai girma kwamishina murna, ya taya ni, na taya shi, ba don komai ba saboda damar da ya bamu mu zauna mu aiki tare da shi, mu dukan abin da ya kamata ga al'ummar jihar Kano wanda suke da raunin gata, muhim ita wannan larura ta hawan jini da ciwon sukari.
Daga ɓangaren ƙungiyoyi, daraktan ƙungiyar Gamun, Mr. Tulari, ya yi ɗan bayani game da taron.
NCD Service Award award ne kamar na gode wa mutane da suke providing service wa 'yan hypertension ko NCDs dai generally. Don kin san mutane na aiki, ya kamata a gode musu, a recognizing aikin da suke yi don ya kada ba su ƙarfin gwiwa na aiki. Akwai kamar patients kuma wanda suka kalmara drugs nasu, wacce ma is to also recognize efforts nasu, a gode musu, a kuma gaya musu su taimake waɗansu yadda za su sha magani a dan samu raguwan wayannan NCDs din.
Taron dai ya samu halartar manya-manyan ƙungiyoyi masu taimakawa harkokin lafiya a jihar Kano da kwamishinan lafiya da manyan daraktoci na ɓangaren lafiya. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano a Najeriya.
Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya Muhammad Babandede OFR OCM ya bayyana cewa rage matsalar cin hanci da rashawa zai taimaka matuƙa wajen magance tarin matsalolin da ƙasar ke fama da su a yanzu.
Muhammad Babandede ya bayyana haka ne yayin da aka tambaye shi game da hanyoyin warware matsalolin da ke addabar ƙasar, inda ya ce lokacin da yana riƙe da ragamar shugabancin hukumar shige da fice ta ƙasa ya yi aiki tuƙuru wajen yaƙi da wannan matsala ta cin hanci da rashawa.
Babban abin da ke damun Najeriya shine cin hanci da rashawa. To akwai abubuwan da muka yi don mu rage cin hanci da rashawa. Ba za ka yi cin hanci da rashawa har abada ba, amma akwai abubuwan da za ka yi ka rage. Bari in baki misali da yawa ki gane. Na farko, lokaci na ba a neman alfarmar promotion. To aikin ma baka nemi ba mai ka ba da cin hanci karɓi aiki ba, balle kuma a ce ka ba da kuɗi a baka promotion. Mun hana, na hana wannan. Kuma baka isa ka je ka roƙa balle ka saya inda za a kai ka aiki ba. To inda ka saya, in ka saya inda ka aiki, musamman ka ce a da Allah ina son a biya, na ba da kuɗi, na ba cin hanci a kai ni aiki guda, ai za ka nemi kuɗin ka ba. Mutane sai da su waye gari su ga cewa an buɗe an maka posting wani haka nake, sai kaga an kai ka nan ko an kai ka nan. Abin da muke kenan. To babban abin da muka yi muka rage rashawa, cin hanci shine banda posting da ba mai da a saya, mun rage abubuwan da za su sa ma'aikaci ne aiki. Bari mu ba misali passport office. Abin da na kirkiro shine, na farko ba za ka saya ba, na biyu ba za ka nemi posting ba kai ka ake, na uku kayan aikinka ba ka zuwa karɓa headquarters. Saboda babban wani cin hanci da rashawa shine in ka da misali kana passport officer a Kano, passport booklet ɗinka ya ƙare, ka tafi da Abuja karɓi littafi, kafin wannan ya sa hannu ya sa hannu ba kai ka biya kuɗi. In ka ba da cin hancin kai ma ka zo, ai za ka yi caji ɗin talakawa. A lokacin sai muka sa kayan aiki sai a kawo maka office, ko da a London ne ko a Paris ko a Kano, sai dai kawai kaga Korea ta kawo maka aiki. Ba ma so ka zo headquarter balle ka ba da cin hanci. So kaga baka da hujja za ka cin hanci. Mun baka kayan aikin ka a go, ba za ka nemi cin hanci ba. Wannan abu ya rage cin hanci da rashawa sosai.
Mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum a Najeriya ya zargi gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da zama ɗan juma da ɗan jummai wajen gasawa talakawan ƙasar aya a hannu. Mai fashin bakin Bello Basi Fagge ne ya bayyana hakan biyo bayan wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar cewa halin matsi da talauci da al'ummar ke fama da shi a yanzu na da alaƙa da gazawar gwamnonin ƙasar, sakamakon tana bawa jihohi da ƙananan hukumomi dukkanin haƙƙinsu domin gudanarwa da al'umma ayyukan more rayuwa.
Da a bayanin gwamnatin tarayya ta ce da ita kanta gwamnatin tarayya da su gwamnatocin jihohi su ne suka tsuguna suka ƙyanƙyashe masifar da 'yan Najeriya take ciki, da kai tsaye ba ma zan iya yin wani sharhi ko fashin baƙi a ciki ba, domin bayanin da ta faɗa a bayyane yake, a zahiri yake, kuma ba shi da buƙatar wani fashin baƙi. Duk ɗan Najeriya mai hankali ya san cewa da haɗin bakin gwamnatin tarayya aka haɗa kai da jihohin Najeriya aka rinƙa wadaƙa da dukiyar talakan Najeriya. Dalilin da yasa na ce miki akwai haɗin kai da gwamnatin tarayya, ita gwamnatin tarayya da bakinta ita ce ta faɗa cewa waɗannan gwamnonin sun cinye kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ko ba ita ce ta je kotu ba? To haƙƙin al'umma da ta kasa ba wa al'umma su jihohin, don me kuma za a ɗauki wani kuɗi da za a tatsa daga wajen al'umma da suke amfani da shi da sunan tallafi, irin tallafin man fetur, ta janye wa duk wani tallafi da talaka yake amfana a ƙasar nan, ta danƙa wa waɗancan mutane da suka cinye kuɗaɗen ƙananan hukumomi? Ai kaga kamata ita ce da ita aka haɗu aka matse talakan Najeriya, aka kasa kuɗin tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. Wannan ita ce maganar gaskiya. Amma irin wannan bayanin bayani ne na raini da rainin wayo da raina hankalin 'yan ƙasa. Inda da akwai gwamnati tartibiya mai hankali da tunani wacce ta san abin da take, kamata a ce gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi tsayayya a wajen ƙwatar kuɗaɗen ƙananan hukumomi da gwamnatocin jihohi suke sacewa, suke handamewa, suke cinyewa. Sannan kuma wannan bai ishe su ba, ta ƙara da kuɗin tallafin man fetur wanda talakawa suke amfani, ta ƙara da kowane irin tallafi da talaka yake amfana da shi, ta katse daga wajen talaka, ta tattara waɗannan kuɗaɗen ta ba wa gwamnoni. Kuma yanzu saboda kawai talaka dusa ce a kansa, a dawo a kalli fuskar 'yan Najeriya ana gaya mana cewa wai gwamnatocin jihohi ne suka jefa al'umma cikin Najeriya. Ba wani manazarci a cikin ƙasar nan da yake inkarin cewa gwamnatocin jihohi sun jefa al'umma cikin masifa a ƙasar nan. Amma kaso 80 zuwa 85 wacce ta tsuguna ta ƙyanƙyashe masifar da ake ciki a cikin wannan ƙasar gwamnatin tarayya ce a ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda idan kika tsaya kika gani, ai shi mulki yake tsakanin gwamnoni da majalisa kawai. Ai kuɗaɗen.
Duk da aka janye wa talaka, ai kaso aka rinka yi tsakanin majalisa, gwamnatin tarayya da gwamnoni. Saboda haka waɗannan turaku guda uku su ne suka haɗu suka kai talaka ƙasa. Kuma ina tabbatar miki, idan talakawan Najeriya ba su yi aiki da hankali da tunani sun kawar da mutanen nan gabaki ɗayansu ba, duk wani gwamna a NNPP yake, APC yake, PDP yake, duk wanda ake cikin wannan boundary ɗin na mulkin shugaba Tinubu, wallahi talaka da ƙafarsa zai bar Najeriya.
Mazauna wasu unguwannin birnin Kano a Najeriya sun bayyana cewa rabansu da samun ruwan famfo tun lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Wannan dai na zuwa ne duk da maƙudan kuɗin da gwamnatin jihar Kano ke warewa ɓangaren samar da ruwan sha a cikin kasafin kuɗin kowace shekara.
Kawai burtsatse da mutanen unguwa suke mana, masu ɗan hali da kuma jami'an gwamnati sun samu madafun iko sukan yi mana rijiyoyin burtsatse.
Mu da ruwan famfo, kuma ba a ɗauko ma hanyar da za mu samu ma ruwan ba kwata-kwata, tunda kaga ba wani hanya da aka kawo cewa ko wani fayis ko wani tono. In ka ɗauka a gwamnatin baya an samu, kamar gwamnati da ta gabata shekaru kusan 12, kaga an samu wasu an tattona an sa fayis, to amma har yanzu suna nan ajiye, ba wani zancen wani ruwa da yake biyowa ta kai. Baki ɗaya yanzu ma ba da famfon gaskiya, saboda waɗanda suka tona iya wanda ya kawo ne ya kawo zuwa tun Hotoro zuwa Rawun, su ma inda ya shiga cikin unguwa kwata-kwata yanzu babu shi, saboda wani lokacin za ga an zo aiki ta kansa an ba an fashe shi. Inda da ruwan yana zuwa da za a ci gaba da samu, to ba ruwan ma baya zuwa, sai dai mutane ko kaga masu zarewa su zare inda za a zare, wanda kuma za a bashi za ga an bashi haka.
A an daɗe kan sosai ba mu da ruwa.
Kamar shekara nawa?
Za a tun lokacin shekaru mu da ruwa mu. Wutan ma yanzu ai ba a samu ko wuta yanzu.
To wanne ta yaya kuke samun ruwa?
Sai da mu ɗauke ga kai mu samu mu biya miya, muna biya famfuna famfuna ko ina. Bohol bohol mu bugo mu samu.
Wallahi ya je wa an su, amma mu bai zo mana ba. Sakamakon kaga yanzu diga ana samun ruwan famfo inda wuta. In babu wuta su ma ba sa samu, wahala suke. Gwamnati ai kullum kira mu da muke da ita ta zo ta gyara mana hanyoyin ruwa, ta gyara ruwan famfo da ta gyara wuta. Kullum kiran da muke mata kenan.
An shawarci al'ummar Hausawa da su rungumi harshensu na uwa tare da bashi muhimmanci duba da irin karɓuwar da yake samu a faɗin duniya. Shehin malami a fannin nazarin harshen Hausa daga Jami'ar Bayero, Emeritus Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da abokin aikin Hassan Abdu Mai Blouse a wajen taron makon Hausa da ƙungiyar Hausa ta Jami'ar Bayero ta gabatar.
A burinmu na Hausa da yadda za su zama a Najeriya nan gaba, wato zai cika. Domin kuwa mu abin da muke hangowa shine in Allah ya yarda wata rana Hausa za ta zama harshen ƙasa. Wato harshen da gwamnati za ta dinga amfani da shi a cikin Najeriya gaba ɗaya. Saboda ina ganin wato shi wannan harshe Allah ya ba shi albarkatu iri-iri na mutane masu magana da shi, sannan kuma akwai mutane wanda suke haziƙai wanda yake za su iya ciyar da wannan harshe gaba. Shi kuma kansa harshen yana da halayya ko halin ko damar ko hikimar da zai iya wato kawo wa masu amfani da shi ci gaba irin wanda ake buƙata na wannan zamani da duniya take juyawa. Ai waɗannan mu mamaki muke ma da su. Yaya harshenka shine kai, in ka ce kuma ka rena shi to ka rena kanka, kuma ba inda za ka. Saboda haka, saboda harshe da kake gani ai shine madogara ta rayuwa gabaki ɗaya. Ko harsuna wanda suka shahara a duniya kamar Turanci, kamar Larabci, za ka ga sun shahara ne ko sun zama yadda suke ne a ta fuskar waɗanda suke amfani da harshen da kuma a irin ƙudurin ko burin da suka sa a gaba kuma suka cin masa.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR.
Madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Amurka ta yi Allah wadai da abin da ta bayyana a matsayin harin ta'addanci da aka kai wa filin jirgin saman Diori Hamani da sansanonin soji da ke kusa da shi a babban birnin Nijar. Cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin na Amurka a birnin Yamai da ke Nijar ya fitar a ranar Alhamis, ya ce harin da ya wakana a cikin daren 28 ga watan Janairu zuwa wayewar garin 29 ya shafi muhimman kayayyakin more rayuwa, wanda hakan barazana ce ga tsohon wato ga tsaron farar hula da jami'an tsaro waɗanda ke aiki don tallafawa zaman lafiya da tsaro a Nijar. Ofishin jakadancin ya ƙara da cewa irin wannan tashin hankali yana kawo cikas ga zaman lafiya, ko da dai babu wani ƙarin bayani dangane da girman barnar da aka samu a harin na filin jirgin saman Yamai, wanda ke zama hedikwatar dakarun ƙawancen yankin Sahel, wato Mali da Burkina Faso da kuma Nijar. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta tabbatar da cewa sojojin ƙasar sun taimaka wajen takwarorinsu na jamhuriyar Nijar wajen daƙile harin da 'yan ta'adda suka kai kan filin jirgin saman na birnin Yamai a makon jiya. Ƙasashen Amurka da Iran sun fara tattaunawa kan hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo ƙarshen takaddamar da ta kunno kai tsakanin ƙasashen biyu, wanda har ta kai ga suna nuna wa juna yatsa. Tattaunawar ta zo ne a daidai lokacin da yankin ke shirin fuskantar yiwuwar harin Amurka kan Iran bayan da shugaba Donald Trump ya umarci jibge sojoji a tekun yankin Gulf bayan wani mummunan farmaki da ya ce gwamnatin Iran ta kai kan masu zanga-zanga a watan jiya. Amurka na fatan tattaunawar za ta amince da muradun waɗanda suka ƙunshi batun shirin Iran na ƙera makaman nukiliya, yayin da Qatar ke fafutukar ganin ta shiga wannan tafiya tare da sauran abokan hulɗarta na yankin, ciki har da Masar, domin ganin an samu jituwa ba a tashi baran-baran ba. Tun daga shekarar 2003 shirin nukiliyar Iran ke fuskantar suka daga Amurka bayan da hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA ta bayar da rahoton cewa gwamnatin Tehran ta gaza wajen mutunta yarjejeniyar hana yaduwar makaman nukiliya, inda take gudanar da ayyukanta a asirce, zargin da Iran ɗin ke ci gaba da watsi da shi. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Erdogan ya jaddada cewa gwamnatinsa ta yi alkawarin kare ayyukan waɗanda ibtila'in girgizar ƙasa ya shafa da kuma gyara dukkan yankunan da suka lalace a shekarar 2023. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya bayyana haka a Juma'ar nan yayin bikin tunawa da waɗanda girgizar ƙasa har guda biyu suka shafa a ranar 6 ga watan Fabrairun 2023 a kudancin Turkiyya, inda ya bikin cika shekaru 3 da faruwar ɗaya daga cikin bala'o'i mafiya muni a tarihin ƙasar. Sannan ya yi alkawarin cewa ƙasar za ta cika alkawarin sake gina biranen da suka lalace. Erdogan ya ƙara da cewa Turkiyya ba za ta taɓa mantawa da waɗanda suka rasa rayukansu ba lokacin da girgizar ƙasa guda biyu suka afku a larduna 11 shekaru 3 da suka gabata. Girgizar ƙasa guda biyu da suka faru a tsakiyar lardin Kahramanmaras sun kashe dubban mutane tare da haifar da barna mai yawa a kudancin Turkiyya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mata da 'yan mata fiye da miliyan 230 ne a faɗin duniya suka fuskanci wannan akuba. Majalisar ta bayyana cewar ita dai wannan kaciyar da ake adawa da ita ta taka haƙoƙin bil'adama aƙalla guda biyar, waɗanda suka haɗa da 'yancin kare jinsin jama'a da 'yancin rayuwa da 'yancin jin 'ya'ya da 'yancin lafiya da kuma 'yancin kaucewa azabtarwa, sai kuma 'yancin yara ƙanana. Hukumar kula da yawan jama'a ta majalisar ta bayyana cewar azabtarwa da mata ke fuskanta yayin yi musu kaciyar na matuƙar illa ga jikinsu da tunaninsu, wanda kan shafi rayuwarsu daga ƙuruciya har zuwa lokacin da za su tsufa. Yayin da ake tunkarar shekarar 2030, ribar da aka samu wajen yaƙi da wannan ɗabi'ar, in ji majalisar, a cikin shekaru da suka gabata na cikin wani irin yanayi a daidai lokacin da ake fuskantar koma baya wajen samun kuɗin tallafin da ake amfani da su wajen yaƙi da ɗabi'ar. Majalisar ta bayyana fargabar cewar akalla 'yan mata miliyan 23 ke fuskantar barazanar fuskantar kaciya a cikin shekaru 4 masu zuwa, cikinsu har da miliyan 4 a wannan shekarar kawai ta 2026, abin da ke nuna buƙatar ƙarin zuba jari wajen tunkarar matsalar da kuma daƙile ta. Daga fagen wasanni bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari.
Barkamu da zuwa fagen na wasanni. Yau muna Juma'a, farawa da iyawa ga ɗan wasa Ademola Lookman, domin kuwa a jiya ya zira ƙwallonsa ta 100 a karan farko tun bayan da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Matashin ɗan wasan na Najeriya dai wannan shine karawarsa ta farko a matsayinsa na ɗan wasan na ƙungiyar ta Atletico Madrid. Yanzu haka dai ƙungiyar Barcelona ce za ta fafata da Atletico ɗin a wasan kusa da na ƙarshe na gasar Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasa Jude Bellingham da kuma Vinicius Junior dukkaninsu ba za su fafata a karawar da Madrid za ta yi ta gaba ba. Vinicius Junior saboda hukunci da aka yi masa, shi kuwa Bellingham saboda rauni da ya ji. Rahotanni daga Fabrizio Romano sun tabbatar da cewa Lionel Messi zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai dai har yanzu ba a fayyace ba ko zai dawo a matsayi na ɗan wasa ko kuma mai gudanarwa. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala. Kafin mai sallama, tun da farko kun ji cewa mai sharhi kan harkokin siyasa ya shawarci gwamnatin tarayya da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da su tabbatar da yin amfani da tsarin tura sakamakon zaɓe ta intanet domin kaucewa zarge-zargen maguɗin zaɓe. Ƙunsoshin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano sun samu karramawa kan jajircewarsu wajen magance cututtuka masu barazana ga rayuwar al'umma. Kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf da wasu asibitoci da ma'aikata na cikin mutanen da aka karrama. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai ritaya Muhammad Babandede OFR OCM ya bayyana cewa rage matsalar cin hanci da rashawa zai taimaka matuƙa wajen magance tarin matsalolin da ƙasar ke fama da su a yanzu. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kasancewar aƙalla mata da 'yan mata fiye da miliyan 230 ne a faɗin duniya suka fuskanci uƙubar mummunar al'adar kaciyar 'ya'ya mata. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.